Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen lauya a Kano, Barista Abba Hikima, ya yi mamakin dalilin Sarkin Kano na kin taimakawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Fitaccen lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano, Barista Abba Hikima, ya yi mamakin kalaman Sarkin Kano na 16, Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu. A wani taro da ya gudana a jihar Lagos ne Sarki Sanusi na biyu ya bayyana dalilin da ya sa ba zai ba gwamnatin tarayya shawarwarin tattalin arziki ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Abba Hikima ya nuna cewa rashin ba da shawarwari ba halayyar Sarki Muhammad Sanusi ba ce. Sarkin dai ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta taɓa kurakurai a manufofin tattalin arzikinta, amma ba zai ce ufan ba saboda ba su ɗauke shi aboki ba. Barista Abba Hikima ya ce Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya ta bar jama'ar ƙasar cikin kunci saboda tsare-tsarenta. Ya kuma ce sarkin ya ba da tabbacin dukkanin matsaloli da ake ciki a yanzu abubuwa ne da za a iya kauce musu domin sauƙaƙawa talakawan Najeriya. Lauyan mai fafutukar kare hakkin bil'adama Abba Hikima ya ce bai ga dalilin da zai sa Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya rufe idanunsa ga kurakuren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Ya ce bai fahimci yadda sarkin zai ɗauka matakin rufe bakinsa ba, duk da cewa ya san gwamnatin tarayya ba ta da kwararru da za su ba da shawarwarin tattalin arziki yadda ya dace. Abba Hikima ya kara da cewa to Sarki Sanusi, wadda yake da tabbacin cewa matsalolin tattalin arzikin na yanzu abu ne da aka yi hasashen su kuma za a iya tsere musu, kuma ya gane cewa gwamnatin tarayya ba ta da kwararrun masana da za su kawo hanyoyin warware matsalolin tattalin arziki da za su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya, ya zaɓi ya wasar da nauyi da ke kansa na bayyana ra'ayinsa kawai saboda gwamnatin tarayya ta daina zama abota da shi. Idan ba a manta ba, Sarkin Kano na 16, Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya tana taɓa kurakurai a tsakanin tattalin arzikinta. Sarkin ya ce yana da mafita akan matsalolin da ake ciki a hali yanzu, amma ba zai taimaka ba saboda abokansa da ke cikin gwamnatin ba su ɗauke shi a matsayin aboki ba. Kalman sarkin baya rasa nasaba da zargin da ake wa gwamnatin tarayya na goyon bayan Aminu Ado Bayero a matsayin halittaccen sarkin Kano a yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.